الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu a wannan lokaci, muna muku maraba da sake saduwa da mu a cikin wannan karatu namu mai albarka. Karatu da muke ƙoƙarin fito da muhimman ma'anoni da kuma muhimman fa'idoji na waɗannan ayoyi, musamman a cikin waɗannan surori waɗanda suke na ƙasa-ƙasa, domin muna da buƙatan su a cikin al'amuranmu na rayuwa, musamman abin da ya shafi imani da kuma kyawawan ayyuka. Kamar yadda muka saba, muna tsayawa mu saurari karatun malam, daga baya sai mu bi da fasara da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana kuma ya ba mu dama mu yi bayani. A kasance tare da mu.
أعوذ بالله من الشيطان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wannan aya ce wadda take da alaƙa da ayoyi da suka gabata, wanda Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya labarta mana wani aika-aika, wani babban laifi da wani daga cikin manya-manyan kafirai cikin mutanen Makka wanda ake ce ma Walid ibn Mughira, wanda ya ƙaryata Alƙur'ani, yake cewa Alƙur'ani ba wani abu bane face sihiri, kuma magana ne na ɗan adam wanda ake rawaito shi, ake samun shi daga mutanen farko. Allah subhanahu wata'ala ya mai alkawari na narkon azaba da shi da wanda suka yi ire-iren ayyukansa, saboda ya zama wa'azi ya kuma zama nasiha ga ragowar mutane 'yan baya. Allah subhanahu wata'ala idan ya sanya mutane a cikin wutan jahannama, za a tambaye su a ce musu, wai me ya shigar da ku cikin wutan jahannama? Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin, ba mu kasance masu yin sallah ba, wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba mu kasance wato masu ciyar da abinci ga mabukata ba, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, kuma mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa, muna yin laifi tare da masu yin laifi, muna tarayya tare da miyagun mutane wanda suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan laifuka su ne laifuka da suka yi. Ƙari kuma akan haka shine sun kasance suna ƙaryatawa da ranar kiyama da ranar sakamako.
Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta riske mu muka gaskata abin da ake faɗa mana. Waɗannan laifuka guda huɗu da waɗannan mutane za a tambaye su su ba da amsa, wato abubuwa ne wanda ya kamata mu lura da su ƙwarai da gaske, domin Allah ya maimaita ire-iren waɗannan abubuwa. Wasu daga cikinsu Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su a cikin surori da muka karanta a baya, kamar faɗin Allah subhanahu wata'ala a kan abin da ya shafi wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim. Wato bai imani ba, wala yahuddu ala ta'amil miskin, kuma baya kwadaitarwa domin ciyar da mabukata. Kamar a nan wurin Allah, kamar yadda Allah ya faɗa a nan wurin yake cewa wa kunna ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Kaga yanzu an maimaita abin da ya shafi ciyar da miskini ko kwadaitarwa a ciyar da miskini. A can gaba kuma Allah subhanahu wataala yake cewa wala tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma. Wannan ke nuna maka cewa ciyarwa ko ba da shawara ko kwadaitarwa akan a ciyar a taimaka, wannan babban aiki ne da ke kuɓutar da mutum daga wutan jahannama. Allah ya ba mu ikon mu fi ƙarfin zukatanmu da kuma rowa da ke cikin zukatanmu. Allah subhanahu wata'ala bayan ya faɗi waɗannan laifuka guda huɗu da waɗannan mutane suka aikata, yake cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Kuma ku sani waɗannan mutane da suka shiga cikin wutan jahannama da kafirci, la tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, babu wata alfarma ko wata shafa'a ko wani taimako da zai iya musu amfani. Masu taimako ba za su iya taimakonsu ba saboda sun mutu ba su da imani. Allah subhanahu wata'ala a tsari da ya kaddara a ranar tashin alkiyama, mala'iku da abin da ya shafi annabawa da salihan bayi za su ceci wasu mutane daga cikin wutan jahannama. Sai dai wanda za a ceta wanda ya mutu da imani a cikin zuciyarshi, ko da ko ƙwayan zarra ne, ko da ko abu ne wanda bai kai ƙwayan zarra girma ba, matuƙar akwai wannan imanin to ana sa rai wata rana zai fito daga cikin wutan jahannama. Amma wanda ya mutu ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala bai da imani, yana shirka ko yana mu'amala da bokaye, ko kuma asali bai ma karɓi addinin musulunci ba, waɗannan mutanen fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, wato taimako da shafa'a da alfarma da Allah zai azurta wasu mutane da shi, to waɗannan mutanen ba za su shiga ciki ba. Saboda dama Allah ya ce wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Allah subhanahu wata'ala sai ya ba da izini kuma sai ya yadda tukunna a iya fitar da mutum. Duk wanda ya mutu bai da imani ba zai samu wannan shafa'a ba, ba zai samu wannan taimako ba. Allah ya tsare mu. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin. Allah ya ce me yasa su waɗannan mutane dangane da tunatarwa suna masu juya baya? Me yasa suke juya baya, ba sa so su saurari alkur'ani? Domin sun kasance idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta alkur'ani sai su rinka rufe kunnuwansu, suna tashi suna watsewa, suna tafiya suna watsewa, ba sa so su saurari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce fama lahum an tadhkirati mu'ridina ka annahum humurun mustanfira. Allah ya ce kai ka ce wasu jakuna ne ko kuma wasu namomin daji ne suka watse suka dare suna gudu. Kai ka ce a lokacin da ake karanta musu alkur'ani kamar dabba ce a cikin daji tana gudu, farrat min qaswara, tana gudu ta ga zaki yana ƙoƙarin ya farauce ta, ko kuma ta ga maharbi yana ƙoƙarin ya kashe ta, sai su dare su watse a guje saboda suna gudu domin ransu. Kai ka ce waɗannan kafirai na Maka a lokacin da ake ƙoƙarin yi musu nasiha, a lokacin da ake ƙoƙarin karanta musu alƙur'ani, suna gudu suna watsewa kamar waɗannan wato dabbobi. Allah ya siffanta su Da yanda suke gudu idan suka ji Alkur'ani, kamar yadda dabba wanda ake ƙoƙarin a farauce ta take gudu. Kuma suna faɗa a wani wurin, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Suna cewa kada ku saurari wannan Alkur'ani, kuma idan manzon Allah yana karanta Alkur'anin ku rinka wasa kuna wargi, saboda watakila kwa samu nasara akan shi wannan annabi, za ku samu nasara akan musulmi, za ku samu nasara akan dishe wato hasken Alkur'ani mai girma. Allah a nan gurin yake kamanta mana yanayin yadda suke gudu ba sa ƙaunar su saurari Alkur'ani da yanayi na dabbobi. Fama lahum an tadhkirati mu'ridina ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Allah ya ce abun mamaki, dukkan kowane mutum ɗaya daga cikinsu, kowane shugaba daga cikinsu, kowane jagora daga cikin Ƙuraishawa da kafiran Maka yana so a turo mai da wasu takaddu daga sararin samaniya suna kiran shi zuwa ga imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar wato wani izgilanci ne suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa su ba su Allah yake nufi ba, ba su ake ma magana akan su karɓi musulunci ba. Idan da su ake, to a turo musu takarda daga sama, a rubuta sunansu, a ce wannan takarda ana gayyatan Abu Jahal zuwa ga karɓan addinin musulunci, wannan ana gayyatan wato Alwalid bin Mughira, wannan ana gayyatan Al-Akhnas ibn Sharik. Haka suke so. Bal yuridu kullum ri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara, a watso musu takaddu daga sama su cika garin Maka. Kowa in ya ɗauki takaddun sai ya rinka ganin an gayyace shi da sunan shi. Amma in dai ba haka aka yi musu ba, to ba za su karɓa wannan addini ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan bayanin tattare da cewa yana sane cewa da za a aiko da waɗannan takaddun ba za su yi imani ba, saboda ba gaskiyan suke nema ba, ƙoƙari suke su ta'anniti, ƙoƙari suke su ƙalubalanci manzon Allah ya yi musu wani abu wanda ko da ya yi hakan to ba za su yi imani ba. Domin Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani akan cewa sun nemi a yi wasu abubuwan kuma Allah ya yi, kuma ba su shiga wato addinin musulunci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance a garin Makka a lokacin da yake kiran Abu Jahal da sauran manya-manyan gima-giman kafirci, sai suka ce mai ai idan shi annabi ne suna buƙatan ya nuna musu wannan wata da ke sararin samaniya guda biyu, ya sa wannan watan ya rabe guda biyu, idan ya rabe za su yi imani da shi. Allah subhanahu wata'ala ya raba wannan wata guda biyu, wata ya dare. Allah subhanahu wata'ala yake cewa iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Allah ya ce da za su ga kowace irin aya, ko me za a yi musu, ko da ko za a rubuto takardu daga sama a watso su cikin garin Maka, yu'ridu, ba za su taɓa yin imani ba. Wa yaqulu sihrun mustamir, za su ce ai wannan wani sihiri ne wanda yake mai ci gaba ko mai tafiya, ko kuma sihrun mustamirun, wato sihiri wanda yake mai ƙarfi. Kaga kenan a nan wurin da suke cewa a turo da takardu daga sama, inda za a turo musu takardun ba za su yi imani ba. Wa in yaraw kulla ayatin yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. A nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fama lahum an tadhkirati mu'ridina ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara kalla bal la yakhafuna al-akhirah. Allah ya ce a'a, ina, ba haka al'amarin yake ba, ba fa wannan takaddun suke nema ba, ƙarya suke yi, ba haka ba ne yanda al'amarin yake. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara kalla bal la yakhafuna al-akhirah. Yanda al'amarin yake, sun kasance ba sa jin tsoron lahira, ba sa jin tsoron ranar kiyama, ba su yadda da ita ba ma, ballantana su ji tsoronta. Allah yake cewa la yakhafuna al-akhirah, ita ƙarshen nan ba ita suke jin tsoro ba, ba sa jin tsoron gobe su samu kansu a cikin kabari, ba sa jin tsoron gobe su samu kansu a cikin wato farfajiya na alkiyama. Wannan shine haƙiƙanin abin da ya hana su yin imani, ba su yadda ba ne.
Za a koma zuwa ga Allah. Inda sun yadda, ba za su ce sai an rubuta sunayensu daga sama an aiko da shi ba. Inda sun yadda, a lokacin da aka raba wata biyu suka gani da idansu, ya kamata su yi imani. Inda gaskiyan suke nema, inda imanin suke so su yi, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito daga cikinsu ya kira su zuwa ga addinin musulunci, suna da yaƙinin cewa shi ba makareci ba ne, suna da yaƙinin cewa shi ba mutum ba ne mai ha'inci. Wannan gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta isa ta gamsar da su su karɓi addinin musulunci. To amma ba gaskiyan suke nema ba, ba kuma wato dalili ingantacce suke buƙata ba. Abinda suke so kawai shine wannan duniyan ta dawwama a gare su, kuma idan sun mutu su zama ƙasa kamar yadda iyayensu suka zama ƙasa, kuma a ce wasu iyayen har yanzu ba su dawo ba. Saboda haka su ba su da dalilin da zai sa su yi imani da Allah, saboda ba su yadda akwai ranar tashin alkiyama ba. Kalla bal la yakhafuna al-akhirah, kalla innahu tazkira. Allah ya ce tabbas fa shi wannan alqur'ani, ko kuma shi wannan bayanin da muka gabatar muku, innahu tazkira, ba wani abu ba ne face tunatarwa a gare ku. Muna kiran ku ne zuwa ku yi imani da Allah subhanahu wataala, ku masu sauraron mu. Faman sha'a zakara, wanda ya so a cikin ku to ya amfana, ya ji wannan wa'azi da ake yi, kuma ya yi tunani, kuma ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙa shi a cikin rayuwan shi. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. Amma kuma ba kowa ba ne ke amfana da wa'azi sai wanda Allah subhanahu wata'ala ya so. Ba komi ba ne mutum yake iya yi face Allah subhanahu wata'ala ya tallafa masa, ya taimake shi akan yi haka. Wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah. A wata ruwayan, wa ma tadhkuruna illa an yasha Allah. Ku sani da kuke sauraron Alƙur'ani, ku sani cewa kuma da kuka samu shiriya da Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da ku, ba fa kun yi haka ba ne da wayanku, ba kun yi haka ba ne saboda dabararku. Allah ne ya shiryar da ku. Saboda haka ku kankan da kai, ku gode masa, kuma ku ci gaba da bauta masa, ku ci gaba da yi masa godiya akan wannan shiriya da ya ɗaura ku akai. Shine wa ma yadhkuruna illa an yasha Allah, ko wa ma tadhkuruna illa an yasha Allah, huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira. Allah subhanahu wa ta'ala shine wato ma'aboci, shine wanda ya kamata a ji tsoro. Huwa ahlut taqwa, huwa ahaqqu an yuttaqa. Allah shine mafi cancantan a ji tsoron shi. Wa ahlul maghfira, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda yake ma'abocin gafara. Shi ya kamata ku ji tsoro, shi ya kamata ku girmama, shi ya kamata ku sani cewa zai yafe muku laifukan da kuka kasance kuna yi a cikin rayuwa. Wannan ita ce wato aya ta ƙarshe a cikin wannan sura mai albarka, wato suratu al-ma'arij. Kai tsaye za mu fada sura ta gaba, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, la uqsimu bi yawmil qiyama. Wato suran da muka gama ita ce suratu al-muddathir. Wannan sura, suratul qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bi yawmil qiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana rantsuwa da ranar tashin alkiyama. A ƙarshen wancan sura Allah ya ba mu labari na wutan jahannama, ya ba mu labarin wasu daga cikin abubuwa da za su faru a ranar tashin alkiyama. Sai aka buɗe maka wannan sura da rantsuwa akan ita kiyamar, wato za a ƙara baka labarai masu faɗi akan abin da ya shafi ranar tashin alkiyama. Allah yake cewa la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na yi rantsuwa da ranar tashin alkiyama ba, ko kuma ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama. Wala uqsimu bin nafsil lawama, Allah yake cewa ina rantsuwa da rai wacce take mai yawan zargin kanta akan abubuwa da take yi wanda ba daidai ba. Wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al-insanu allan najma idama. Malamai suke cewa a su zukata ko kuma rai da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta na mutane kala uku ne. Akwai rai wacce take mafi alkhairi, ita ce rai wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yabanta a kowane irin lokaci, ran da ta kasance wato tana da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanda ta samu sakankancewa da natsuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan rai ita ce ake ce ma annafsul mutma'inna, ita ce rai wanda take da natsuwa, wanda ta gamsu da al'amuran da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ta da shi. Abu rai ta biyu ita ce wato annafsu al'ammaratu bisu, wato rai wacce take umarnan ma'abocinta da saba ma Allah da munanan ayyuka. Wannan ita kuma abin zargi ce a ko da wani lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin suratu Yusuf: wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Wannan rai a koda yaushe abin zargi ce, saboda koda yaushe tana umurtan ma'abocinta zuwa ga saba ma Allah, kamar kafiran Maka kenan. Sai rai ta tsaka tsakiya wacce take wato wani lokaci ta zama abin yabo, wani lokaci kuma ta ɗanya abin da ba daidai ba. Ita ce annafsu, wato annafsu allawama, wacce ta kasance tana zargin kanta kamar yadda aka yi bayani a cikin wannan sura. Saboda haka a nan wurin Allah subhanahu wataala yana rantsuwa da wannan rai saboda alkhairinta ya fi sharrinta yawa. Ta kasance tana zargin kanta akan wani abin alkhairi da ta kasa yi ko kuma wani abin sharri da ta aikata, sai ta yi nadama ta koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu wataala yake cewa: a yahsabul insanu allan najma'a izama. Ashe dan adam yana tsammanin cewa ba za mu tattara ƙasusuwan shi ba, ba za mu tattaro shi daga cikin ƙasa ba. A yahsabul insanu allan najma'a izama. Bala, Allah ya ce ƙwarai da gaske, ƙadirina, ko kuma bala, Allah ya ce ina, tunanin nan na ɗan adam ba haka yake ba. Qadirina ala an nusawwiya banana, mu ɗinnan muna da cikakken iko mu ƙara daidaita yatsinsa wanda muka halicce shi da su. Ma'ana za a haɗa mutum gaba ɗayan shi da gaɓoɓi waɗanda suke manya-manya da kuma gaɓoɓi wanda suke ƙanana, kaman abin da ya shafi 'yan yatsu, za su zo su zama ƙasa, su rididdige, su lalace, amma Allah zai dawo da kai dawowa kamar yadda kake yi a matakinka na farko, saboda dama shi ya samar da kai daga babu. Kenan dan ka koma ƙasa, Allah zai iya dawo da kai. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra. Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya banana, za mu iya halittan ɗan adam mu ƙara dawo da shi, mu fito da shi daga kaburburan su, kuma mu daidaita wato abin da ya shafi yatsunsa kamar yadda muka halicce shi. An nusawwiya bananahu bal yuridu al-insanu liyafjura amama. Allah ya ce dan adam ba wani abu yake so ba face ya lalata al'amarin gaban shi, wato ya lalata rayuwarsa ta gaba, ya lalata kiyamarsa da lahirarsa. Wannan shine abin da ke damun dan adam. Liyafjura amamahu yas'alu ayyana yawmul qiyama. A koda yaushe sai dan adam ya rinka cewa wai yaushe ne ranar tashin alkiyama, yaushe ne wannan alkawari da ake ta yi ana cewa akwai kiyama. Yas'alu ayyana yawmul qiyama. Sai Allah ya fara ba da labari a lokacin da kiyama za ta tashi, yake cewa fa idza bariqal basar, ai lokacin da ido suka yi wato ƙuru-ƙuru, a lokacin da hankali ya tashi, idon mutum suka fito, a lokacin ne kiyama za ta tashi. Wa khasafa al-qamar, a lokacin da wato rana ko kuma abin da ya shafi wata haskenta zai tafi, ko kuma za ta yi rauni, ba za ta ƙara yin haske ba. Wato wannan suna daga cikin manya-manyan alamomi wanda kai tsaye ana ganin su to kiyama ta tashi. Wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar, a lokacin kuma za a haɗa rana da wata. A yanzu a duniya rana da wata ba sa haɗuwa, wannan in ta fito wancan ta koma, idan wannan ta koma wannan ta fito, amma a lokacin kiyama za a haɗe su wuri ɗaya. Wasu malamai suka ce za su fito gaba ɗayansu a tare daga wato mafaɗansu, kuma za su fito wato za su faɗi a inda suka saba fitowa. Wa jumi'a shamsu wal qamar yaqulu al insanu yawma idhin ayna al mafar. Dan adam idan ya ga wannan tashin hankali sai ya ce wai ina ne wurin guduwa, ina zan bi in tsere? Ainal mafar kalla la wazar. Allah ya ce ina, ai babu wurin ɓoyewa, babu wurin tafiya, bayan da za ka yi ka ɓoye. Allah subhanahu ta'ala ya riga ya ƙaddara cewa ƙiyama ta fito, saboda haka tuba ya ƙare.
Kuma gudu ya ƙare, babu maɓoya, babu tsimi, babu dabara, babu inda za ka iya zuwa ka ɓoye. Kalla la wazar, ila rabbika yawma idhinil mustaqar, zuwa ga Allah shi kaɗai tabbata yake. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Idan an tattara mutane, sai a ba ɗan adam labarin abubuwan da yayi a baya da abubuwan da yayi a gaba. Balil insanu ala nafsihi basira. Kai, ba ma sai mun ba ɗan adam labari ba, kowane mutum, kowane ɗan adam, ala nafsihi basira, zai ba da shaida akan kanshi, ya san me ya aikata. Za a rufe masa baki, kafafuwa su ba da shaida, hannaye su ba da shaida, harshe ya shuru, idanu su ba da shaidan abubuwan da suka kalla. Yunabba'u al-insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar, bal al-insanu ala nafsihi basira. Kamar yadda Allah yake cewa: al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Lallai waɗannan ayoyi sun fito mana da muhimman abubuwa wanda za su faru a ranar tashin alkiyama. Sai dai da alama lokaci ya yi mana karanci, za mu yi ƙoƙari a gurguje mu faɗi wasu daga cikin wato fa'idoji guda ɗaya ko biyu na wannan surori. Da farko, Allah subhanahu wata'ala ya yi mana bayani a ƙarshen Suratul Mudaththir, yake nuna mana cewa duk inda ɗan adam ya so abu, to sai Allah ya so. Ko da yaushe ka sa a ranka cewa abin da kake so ba dole bane Allah ya so shi, ba dole bane Allah ya kaddara shi. Za ka iya tafiya neman abu, ba za ka samu ba. Abin da kake so in ka samu, to ba wayanka bane, Allah ne ya baka iko, Allah ne ya sa wato ka samu wannan abin. Haka kuma daga cikin abubuwa muhimmai da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin wannan abin nan a ayoyi shine Allah subhanahu wata'ala shine ya ɗauki nauyin riƙe Alkur'ani da kuma tabbatar da shi a cikin wato zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu tsaya a nan wurin saboda ƙarancin lokaci. Idan mun dawo wato karatu mai zuwa, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له